Barka da zuwa gidan Tasarrafi TV. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin sirrika da zarar mun ɗora.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم والتابعين والتابعي بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. A malamai na cikin wannan gida da shennai da sharifai da ‘yan uwana almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka gani a title na wannan bidiyo, sirri ne na tasarrafin kuɗi cikin aljihu, ko kuma in ce murza kuɗi insha Allahu ta'ala. Amma kafin mu muku cikakken bayanin wannan sirri mai albarka, kamar yadda kuka gani a farkon bidiyon mun nuna cewar ba mu yarda wani ko wata su aikata wannan sirri ba sai an yi salati 100 hadaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan ka yi wannan muma sai ka karanta mana a Fatiha da Alam na Sharaha. Dalilin da ya sa muka faɗi haka, na san wasu za su yi mamakin cewar ba mu taɓa cewa a yi waɗannan abubuwa ba, duk da mun san cewar a muftahul amal da ake yi, salatin da ake ai annabi alaihi salatu wassalam ɗin ake yi wa hadaya. To wannan girman sirrin da mahimmancinsa da kuma tabbati akan wannan sirrin shi ne dalilin da ya sa muka ce sai an yi wannan abu. So kun ga mai rabo shi kaɗai zai iya yin wannan sirri mai albarka. Wannan sirri mai albarka sirri ne mujarrabun wanda ‘yan uwa masu albarka sun yi amfani da wannan sirri, mutane da dama da suke mana magana irin ta WhatsApp da sauransu, ko waɗanda suke cikin group na WhatsApp da sauransu. Mun tabbatar insha Allahu ta'ala wasu da dama sun samu wannan sirri tuntuntuni kuma sun yi amfani da shi. Ba mu taɓa kawo wannan sirri a channel ɗinmu guda biyu, wannan gidan Tasarrafi TV ko kuma gidan Mai Tasarrafi TV ba. Muna bayar da shi ne da a social media, ma'ana kafafen sada zumuntanmu irin Facebook, WhatsApp, Instagram, Telegram da sauransu. To shi yasa muka ga ya dace a ce mun kawo shi a cikin channel ɗin saboda 'yan uwa masu albarka waɗanda ba su samu damar shiga waɗannan kafafe namu ba, so su ma su amfana su ci ribar wannan sirri mai albarka. Yanzu za mu shiga cikin bayanin wannan sirri mai albarka. Duk da na san wasu idan suka ji an ce halwa za a shiga za su ga halwa za ta yi wuya, to wannan halwar ta wannan karan ba irin halwar da kuka sani ba ce. Halwa ce ake yi ta sati 2 amma ba a jere ba, kuma akwai kwanakin da ake ɗiba a kowane sati. Za ka ɗebi kamar kwana 3, irin Litinin, Alhamis da Juma'a. Su ne ranakun da ake yin wannan halwa insha Allahu ta'ala.
Kuma a wannan sirri in Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so yarda ka yi shi a daidai yadda muka faɗa, to alfarmar Sayyidina Rasulillahi, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai maka liɗifi akan wannan sirri ko da ka jarraba sirrika ba su tashi ba. Saboda akwai waɗanda suke cewa an babba su wasu sirrukan a wasu a channel channel da sauransu nan. To abin da nake so ku fahimta a nan shine, mafi akasari wani ba ma ya tsiwa ya kula da ibadarsa ma, kuma amma sai ce zai jarraba sirri na tasarrafi. So to kaga sirri na tasarrafi ya za a iya tashi? Ai wanda suke da kusanci da Allah su suke iya samun komai a gurin Allah Subhanahu wata'ala. Saboda wasu ma kawai sun ji Hausa ne, ba wai misali cikin addinin suke ba, amma saboda sun ji abin da ake bayarwa. Mu muna bayarwa ne saboda Allah da manzansa, kuma saboda 'yan uwa musulmai su amfana. So amma sai ka ji wani ba ma musulmin ba ne, amma saboda yana jin Hausa ya ji an ce za a samu kuɗi, sai ya ce bari ya yi sirrin ya gani. Shin ta yaya za ka samu? Wannan sirri iya musulmai ne kawai suke cin riba a kan wannan sirrin, domin musulmai su suke gane tasiri na addu'a da kuma masu rabo waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya lamunce musu akan sirrika insha Allahu ta'ala. Wannan sirri matuƙar ka aikata shi a yanda muka ce, ɗan uwa mai albarka, to alfarmar Sayyidina Rasulillahi, wallahi za ka ga abun mamaki in Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so yarda. Yanda ake yin wannan sirri mai albarka, sallah ce ake yi kuma da wuridi. Sallan nan da ake yi a duk lokacin da ka shiga halwan nan, to sallar dama ita ce aikin malam. Za ka yi wannan sallah a raka'a 50 ake yi a kullum, raka'a 50, kaga sallama 25 kenan. Kuma yanda ake yi, Fatiha ake karantawa, sai ka karanta Alam Nashrah ƙafa bakwai raka'a farko. Raka'a ta biyu ka karanta Fatiha, Qul huwallahu ƙafa bakwai. Haka za ka yi raka'a 50 ɗin. Idan ka gama, insha Allahu ta'ala, sai ka yi wurdin ya laɗifu, ya laɗifu, ya laɗifu a 1111. Amma 11n ake farawa, sannan a yi 100, afuwan, yawwa, 11 ake farawa, sai a yi 100, sai a yi 1000n. Yawwa, so to idan ka yi haka, kamar yadda kuke ganin wannan hatimi mai albarka, a ranar farko, ma'ana ranar da ka fara sirrin, a ranar Litinin ɗin da ka fara wannan hatimi da kake gani, yanda ka gani haka za ka rubuta shi. Nan kafin tsakiyar za ka ga an rubuta innama amru idza arada shay an, to kaga nan gashi daga nan ƙarshe an sa an ya ƙula kun fayakun, tsakiya kuma an rubuta buƙata, daga nan sama an rubuta Jibrilu, ƙasa an rubuta Mika'ilu, nan gefen an rubuta Asarafilu, nan gefen kuma an rubuta Azra'ilu, nan kuma tsakiya inda hatimin yake, ma'ana inda aka rubuta inna ma amru idza arada shay'an yaqulu kun fayakun din, shi kuma inna ma ne kawai zaka rubuta, inna ma din ita ce za ta zame maka hatimin. Yauwa, amma kafin haka ba wai iya gundarin hatimin kawai ake rubuta ba, sai ka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, sai ka rubuta a ala kulli halin dai abin da muke faɗe, salatin annabin nan dai ya zama wajibi sai ka rubuta shi bayan bismillah. Sannan bayan ka gama rubuta salatin annabin, ka rubuta wannan ɗalasuman Da kuma a katimin mai albarka, sai ka rubuta Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, ko kuma wa sallallahu ala nabiyil karim, ko kuma duk irin salatin da kake gani za ka iya rubuta na Annabi alaihi salatu wassalam. Sai ka wanke shi a ranaku ukun nan na satin farko, hannu ake wankewa da shi yayin da za a fara aikin. Yauwa, kaga kullum sai ka rubuta shi, kullum sai ka rubuta shi a kwanaki ukun nan, ma'ana Litinin, Juma'a da kuma Alhamis ɗin, kullum sai ka rubuta in za ka shiga aikin insha Allah ta'ala. Hannu ake wankewa da shi bayan an yi alwala. A sati na biyu da za ka shiga, shi ma dai Litinin da Juma'a da Alhamis ake yi. So yanda kai waccan sallah guda 50, ma'ana raka'a 50, sallama 25 ɗin nan, Fatiha, Alam na sharaha bakwai, Fatiha, qul huwallahu bakwai ɗin nan, haka za ka yi. In ka gama shi ma za ka yi wuridin ya laɗifu a 1111, shi ma dai kamar yadda ake fara 11n, a yi 100, a yi 1000, shi ma dai haka za ka yi. So za ka samu furen tumfafiya, shi kuma a wannan satin kullum idan kai alwala kafin ka fara aikin, za ka turara hannunka da wannan furen tumfafiyar da kaucin geza da kaucin tsamiya, za ka haɗa su insha Allahu ta'ala. So da su za ka rinƙa a turara hannunka a wannan kwanaki guda uku. To idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya yarda, ranar Juma'an idan ka gama, daga ka gama ranar Juma'a so ake ka tafi masallaci. Daga ka je masallacin sai ka tafi da farar takarda, sai ka koma can bayan gari ka karanta inna ma'amuru idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun 100, ka tofa mata qul huwallahu 100, salatu annabi 100, istighfari 100, ka tofa wannan farar takarda. Amma in ka zo inna ma'amuru idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun na ƙarshen, ma'ana na 100n, sai ka tofa a hannayenka, sai ka murza wannan takarda. Alfarmar sayyidina Rasulullahi zaka ga an sami biyan buƙata. Ga waɗanda ba su gama ganewa ba ko ba su gama fahimta ba, akwai namba ta WhatsApp, za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Mun gode, wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.